Sai da rayuwata don na yi taimako. Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo. Ku tausaya mini laifin da ban yi ba, ashe hakan zai sanya ni cikin azal. Azal, wayo azal, gani cikin azal. Na sai da rayuwata don na yi taimako. Ashe hakan zai sanya ni kama da mai haƙo. Ku tausaya mini laifin da ban yi ba, ashe hakan zai sanya ni cikin azal. Azal, wayo azal, gani cikin azal.
Yanzu in ban da ke, idan ban da ke wani abu ba, zan gaya miki wannan maganar ne? Shi ma tukunna, wai kun san tukunna ni waye tukunna ma? Wato ba sai na muku bayani ba irin izzata. Halima, shiga ciki. Tattaro mu duk da kika sani wanda marigayi ya bari. Yanzu nan! Ke kuma Shukura. Yanzu nan ki tashi ki tafi ofis. Ki ɗauko dukkan wani da kika sani. In sa hannu a yanzu yanzu nan. Idan ko ba haka ba, kin ga wannan? Zan sa su gama da ku ne gaba ɗaya. Kin ji wani ba ne?
Assalamu alaikum.
Yaya?
Na'am.
Baka mutu ba?
Ƙwarai kuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin Alhaji Tijjani bai yi ba. Da saura.
Tun da baka mutu ba, yanzu ka kanka a mahallaka. Guza! Kamun kansa. Yanzu nan.
Wannan labarin da kenan. A da ne ake wannan abun, ba a yanzu ba. Ka gane ko?
Ba kana tantama ba? To bari in cire maka tantamar. Me ke faruwa ne?
Me ke faruwa kake tambaya? Kai, Musa, dakata. Ku bankare min shi na ce muku.
Oga!
Bankare min shi.
Ku dakata. Ina da magana, ina da magana.
Kana da magana?
Ina da magana.
Kai, dakata, dakata. Yi magana.
Na murɗe wuyansa.
Saboda ka ga mutuwa wuri janjan ko? Shi yasa kake cewa kana da magana yanzu ko? To ina jin ka, faɗi maganar da za ka faɗa, damar ka ta ƙarshe kenan.
Idan ma sa ku aka yi, kun sani Allah ya hore mu. Zan ninka muku ninkin ba ninki.
Wai ka ji ba, kai dai wani ranar ka ta ƙarshe kana wani wai za ka ninka, to a ina za mu haɗu ka ninka mana?
A kula dai, Alhaji Tijjani ni ne. Dai magana kuɗi ake, a taimaka, a kula da wannan al'amari. Ninkin ba ninki, in dai ana buƙatar kuɗin nan zan ninka shi. Ranka ya daɗe. Kar a kai ni ga kushewa ta. A taimaka. A taimaka.
Na ce ma ka daina hanzari, kai ba ka ji ko?
Na'am.
Alhaji.
Ina jin ka.
Mu da kake kallon mu, wannan abun ya riga da ya kama mu saboda wasu abubuwa da ya bijiro mana, ya sa kawai dole muka ɗau wannan. Alhaji, ni ba abun da ya fi ɓata min rai da ka gani. Kamar yadda in na ɗau takarduna na je neman aiki, yanda ake a zalzala na, ake ci ma mutunci mutum ya je neman aiki. Wannan abun yana ɓata min rai, Alhaji. Shi yasa kawai na ga kawai tunda ina da ƙarfi, ina da ƙuruciya na, gwara kawai in aure ta ta wannan hanya, tunda na ga ina da wannan dama.
Kaf cikinmu nan da kake gani, babu wanda bai yi karatu ba. Wasunmu sun gama, wasunmu kuma suna kai. Amma ko da ka gama, sai dai ka ta yawo da takardunka, ba za ka taɓa samun abin yi ba. To me ya rage mutum? Maɓallan shine wannan.
To ni abin da ya dame ni har yanzu ban gane asalin ya aka yi wannan abun ya biyo ta hannunku, ga ku da sauran ƙuruciyarku, kuma kun sanar da ni cewa makaranta kuke.
To, Alhaji, shi wannan maganan abu da yake. Aiki dai Alhaji Abdulwahabu shi ya ba mu wannan aikin. Kuma aiki ya fito ne daga gurin ɗan uwanka na kusa da kai, Alhaji Ƙarami. Tabbas, daga gurin Alhaji Ƙarami ya fito. Ɗan uwanka, Garanti.
Na ƙurnu.
Ina jin ka.
Ina sana ce mu dawo nan.
Haka.
Ka san ita rayuwa sai a hankali. Yawwa. Maganan shi wannan yayana.
Haka.
Alhaji.
Alhaji.
Ka san abun nan na yi na yi na yi ke canja.
To.
Kana fahimta da kyau?
Ina jin ka.
Maganan dukiyar nan yana son ya ɗora ƴar sannan a kai. Haka gaskiya ba zai yiwu ba. Ni nake haɗa shi da mutane ta ƙasar waje ta ina in ba nake kula da dukiyar nan. Amma yanzu ana nemi a ware ni.
A'a.
Kaga ba zai yiwu ba.
To ai tun a baya na gaya maka, na kuma gaya ma, na gaya maka, na kuma gaya ma, baka ɗauki shawari ba. Amma wannan ai abu ne mai sauƙi.
Allah.
Allah a mene a cikin aikin? Ba komai ba ne wannan, karka ji komai.
Me abun yi?
Abun yi kana ji?
Allah.
A'a. An yi an gama.
Shikenan. To abin da za a yi, ni kuma zan yi ƙoƙarin ga na fito muku da shi ta hikima yadda ba kowa zai san me ake
Yau ka fito mana da shi ta hikima, mu kuma mun san inda.
Kurnu kurnu kai baka da kyau.
Alhaji.
Yanzu abin da za a yi.
Ina jin ka.
Saƙonka mu haɗu a majalisa.
To.
Ko kamun waya.
To.
Zan zo a cikin hikima zan sallame.
Shike.
Abin da za a yi kenan.
To ba komai.
Eh.
Ba Shike.
To ba damuwa.
Na fahimce ku. Kuma ku ji a ranku cewa wannan al'amari ya zo ƙarshe. Kamar yadda ka ce, wasunku na makaranta, wasu kuma sun gama, babu aikin yi. To da wadda suka gama, da ku da kuke makaranta, wanda yake makaranta zai koma, wanda ya gama kuma za a kawo min takaddansa domin me zan sama muku aikin yi. Amma bisa sharaɗi, sharaɗin ba mai wahalarwa ba ne. Ina so ku ci gaba da yadda kuke a matsayin basaja, saboda mu samar wa abin maslaha ta hanyar hikimomi don mu kawo ƙarshen ire-iren waɗannan matsaloli. A sharaɗi na biyu, ina son wannan baiwar Allah a san duk inda za a yi a bi diddigi a samar min da ita ta koma gidana a matsayin mai yin aiki, domin me ta samo mana wasu jawabai masu muhimmanci waɗanda za su taimaka wajen daƙile wannan matsala. Ina fata mun fahimci juna. Idan mun fahimci juna, to magana ta zo ƙarshe. Ina muku godiya. Ina muku godiya. Abin da ya faru ya riga ya faru. Fatan mu dai Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Wannan gaskiya ne. Kuma kamar yadda na sanar da kai cewa ba jimawa zan yi ba. Dan daga nan filin jirgi ma zan wuce. Zan yi tafiya, to shine na ga ya kamata a ce mun zo mun tattauna.
To alhamdulillah, makasudin shi wannan zama abu guda biyu ne. Abu na farko magana ne akan yaron nan da ke riƙe da kamfanin nan.
Sultan. Sannan abu na biyu kuma akwai maganar da take da nasaba da abin da ya shafi wato haɗa su aure da nake so a yi. Da shi Sultan da ita Shukura. Sannan kuma sai Ibrahim da Karima. Wannan dai shine asali musabbab na wannan zama.
Wannan abu ya yi kyau. Gaskiya Alhaji, kamar yadda nake gaya maka, samun irin kafa da wahala. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ƙara rufe asiri ya kuma ƙara arziki.
Wallahi gaskiya ni ɗin ma zan biyo sahun ita wannan magana da kai na cewar mutum ya zama ya samu amini nagartacce, to gaskiya ya yi sa'a a rayuwa. Duk mutumin da ya rasa wadda zai ba shi shawari domin gudanar da rayuwarsa, gaskiya kamar akwai sauran abin da ya rasa a rayuwa. Fatan mu dai Allah ya sa mu dace.
Wannan haka ne. A gaskiya ba mu da bakin magana. Halarci da aka mana, godiya muke.
Ai wannan yi wa kai ne, ai ba komai.
Alhamdulillah, gaskiya Malam Abubakar, ba dai abin da za mu rufe da shi tunda kusan kaji bakunan mu duka magana ɗaya muke. Fatan mu dai kai da za ka yi tafiya Allah ya tsare maka hanya kuma Allah ya dawo da kai lafiya.
To amin summa amin, amin.
Muna godiya sosai.
Ni ne da godiya yallaɓai.
Jazakumullahu khair. Barakallah.
To shi kenan, ni bari in zo in wuce.
Masha Allah.
To Hajiya, sai na dawo.
To babu laifi. To mun gode. Yauwa, to ba laifi.
To mun gode,
Allah ya ƙare.
To mun gode.
Allah ya kare.
Ai Hajiya, inda zan samu kunun koko.
Ai dama na sani tatsuniyan gizo ba ta wuce ƙoƙi. Tun farkon haɗuwar mu da kai na riga na fahimci haka.
Gaskiya ne, yanzu na gama mallakan komai domin na haɗu da gwarzuwa, jaruma kuma masana sarrafa zuciya.
Ka fara ko? Ko ka san bani da ƙwaƙwalwan ɗaukan manya-manyan kalamai su haka? Ka yi min daidai yadda zan iya ɗauka.
Ai baki ji komai ba kuma baki ga komai ba domin na miki tanadin tarairaya gami da kulawa gami da.
Da kuma me?
Ke dai a bar maganan kawai.
Rayuwa kenan. Ban taɓa zaton zan samu mace maɗaukakiya irin ki ba.
Sultan kenan, banda abunka, baka ji sunanka ba, Sultan. To ka sani za ka iya mallakar abin da ya fi haka ma.
Kin gan ki kuwa? Ga kyau, ga fari, ga ilimi, ga hazaƙa, ga murmushi mai kyau, ga ki bar ni mana in ƙarasa miki.
Ya isa don Allah ka bari haka. A'a, ni ne za ka fasa min kai.
Haka ne?
Ai yanzu na san farin ciki na ya cika, kuma yanzu na tabbatar wa kaina burina na duniya ya gama cika. Ina fatan matan duniya su sami miji irin ka.
Kamar haka, ni ma ina son mazan duniya su samu mace irin ki wanda ta tara abin